Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Aniyarki ta koma kanki. Ku ji min yaya Bintar nan da mugun baki. Ai dawwama a auren Ahmad ne zai sa na yi nadama har ƙarshen numfashina. Rashin auren Ma'aruf kuwa shine sakaci da damata. Idan ma tunani kike maganganunki za su yi tasiri a kaina, to ba su shiga ba, don jin su nake tamkar busar sarewa. Idan kuma shine ya aiko ki, ki je ki sanar masa to ba a dace ba. Na ce ba na son sa a yanzu, ko dole ne sai na zauna da shi? Ana so dole ne? So kuke nima na ƙare cikin talauci da fatara a gidan miji kamar ku? A cikin ku kaf babu wata mai abun nunawa a gidan miji in ba talauci ba. Jibe ki, shekarunki gaba ɗaya ba su wuce 30 ba, amma sai ka ce tsohuwar da ta ƙulla 50. A dalilin me zan zauna na ƙara yi a talauci kamar ku? Ai ni ba ma ƙaramin so na Ubangiji yake yi ba da ya kai ni matsayin ƙara karatun nan. Da haka ni ma za a cutar da ni. A banka na a ɗakinsa na ƙare rayuwata a wahale. Wata ran ma har surfau ɗin masara da wankau sai an same ni ina yi saboda fatara da rashin abincin arziki mai ɗan maiƙo-maiƙo. Binta dai sakin baki tai tana kallon ikon Allah daga Samina. Taɓe baki tai ta ce, lalle ‘yar uwata kin yi nisa, ba za ki ji kira ba. To Allah ya kyauta miki Samina. Ai duk wanda ya ce zai iya haɗiye gatari sai a sakar masa ƙota. Allah ya sa karya Ahmad ɗin ya sake ki mu ga tsiya. Bakin ciki sosai maganar Binta ta ƙarshe ta yi Samina. A masifa ta ce, bakin ki ya sari ɗanyen kashi, muguwa kawai azzaluma. Dariya Binta ta fita tana yi, inda tun fitowarta Mama Gaji ke zuba mata harara tamkar idonta zai faɗo. Ɗan wake take jefawa a tukunya, shi yasa ko da take jin su bata shiga ɗakin ba. A ɓangaren su Ahmad ma 'yan uwansa ne zagaye da shi, shawara suke ta bashi akan yayi haƙuri ya bar Samina tunda ta ce ba ta yin sa yanzu. Da a dawo ana da na sani nan gaba, barin auren shi ya fi tun yanzu. Murmushi mai cike da damuwa Ahmad ya murya a sarƙe ya ce, Yaya Maryam ina son ta. Na san duk abin da take faɗa shirme ne kawai, nan gaba kaɗan za ta bari mu yi zaman lafiya. Ana kai ta ne, zuga ta ake yi da wannan shirmen na kuɗi. Shi ya sa take min wannan abun. Gaba ɗayansu zuba masa ido kawai suka yi da mamaki. Sun san ɗan uwan nasa akan Samina babu abin da za su faɗa masa ya fahimce su. Sai kawai duk suka ja bakin suka yi shiru. Haka Samina ta ci gaba da yin bore tsawon lokaci satin nan 3 da suka shuɗe. A kuma na huɗun da aka shiga ne tarewar nasu, don an samu ɗakin da za su zauna a nan ƙasan layin nasu kaɗan. Har ma an masa fenti yayin da iyayensu maza suka haɗa kuɗinsu kamar yadda suke yi wa duk 'ya'yansu idan za su yi aure. Aka siya ma Samina kayan gado daidai gwargwado iya ƙarfinsu. Kasancewar bikin ya zo babu shiri, sai Baba Rabi'u ya ce ‘yan shema ba sai kowa ya zo ba, su zaɓi wasu a ciki su ɗan zo a raka Saminar ɗakinta shi kenan. Dan ta ja ma kanta ba za a yi taron bikin ba kamar yadda da aka tsara. Ahmad dai duk abin da aka ce masa da to kawai yake amsawa. Abokansa ma da ke jin haushinsa a kan dagiyar da ya kan Samina, haka suke taimakonsa da ɗan abin da Allah ya hore musu. Haka suka ɗan ganganta suka yi masa ɗinkuna kala 5 na angwanci. Suka kuma haɗa kuɗin fentin ɗakin da za a saka amarya tare da yin 'yan gyare-gyaren da suka dace a yi. Mama Gaji dai ta ƙi ba da ko cokali da sunan kayan ɗakin Samina. Haka su Binta suka je suka jera katakon gado sai katifar da aka saka, amma ko zanin gado babu. Sai da 'yan shema suka zo, sai ga Inna Marwa da 'yar gudunmawarta, a nan ne aka samu zanin gado da aka saka a gadon. Sai 'yan kwanuka da dangi suka ɗan harhaɗa aka je aka ajiye mata. Ayya har da kukanta lokacin da take ma Ahmad nasiha akan haƙuri da wannan auren nasu da babu fasali a cikinsa. Ta san matsaloli yanzu ne za su fara tunda za su kasance a inuwa ɗaya. Ga kuma Samina har yanzu tana a kan bakanta na ba za ta zauna ba, har ma da ikirarin sai ta kashe Ahmad ɗin. Shi ma Baba ya mishi nasiha, haka ma iya da Malam. Kowa dai muhimmancin haƙuri yake nuna masa.
Nan kuwa dai tsakaninsa da Samina haƙuri ne kawai zai riƙe. A zauna lafiya. An sha damben bala'i wajen fidda Samina a gidan, don kuwa hayaniya ce sosai ta ɓarke tsakanin dangin Mama Gaje da na su Ahmad, don ɓoye Samina suka yi suka hana ta fitowa. Sai da Baba Yusha'u ya shiga da kansa ya taso ƙeyarta yana cewa duk su tattara su bar musu gida. Ita ma Samina da ta nemi turjewa ya lakaɗa mata uban duka. Ko wanka ba ta yi ba aka cincime ta zuwa gidan da za ta zauna a matsayin amarya. Kowa ya kalli Ahmad a wannan lokacin ya san akwai damuwa. Cikin danne fargabarsa ya bi umarnin Ayya ya wanka cikin kayan da Safiyan suka ɗinka masa. Ya saka ɗaya, ya sa turare kaɗan ya fito. Iyayensa sun bi shi da addu'a yayin da zukatansu duk suke a tsorace game da ikirarin da Samina ta yi akan sai ta kashe Ahmad ran da suka tare. A waje ya iske abokansu ya ba su hannu duk suka yi musabaha sannan suka take mishi baya har gidan da aka kai masa amaryar tashi. A ƙofar gida su Salisu duk suka ja burki. Safiyan ya miƙa masa ledar da suka sayo kaza yana ɗan buga kafaɗarsa cikin tsokana. A yi amarci a hankali kar da safe mu nemo kafinta ya gyara mana gado. Gaba ɗayansu dariya suka sanya amma banda Ahmad da sam zuciyarsa ba a wajensu take ba. Sun mishi sallama bayan addu'a da suka yi suka juya. Rufe gidan ya yi ya shiga da sallama. Ba wani babba ba ne gidan, irin dai gidajen talakawa ne da kowa ya sani. Sai dai su biyu ne kawai a ciki suke haya. Ɗayar matar ita kaɗai ce sai mijinta da ya rasu. Ɗaya matar ita kaɗai ce sai mijinta da yaransu biyu, sai su Ahmad ɗin yanzu da suka tare. Ɗakinsu shi ne farko, don haka kai tsaye ƙofar ya dosa gabansa sai faɗuwa yake yi. Hakan ne ya saka shi dakatawa ya karanto addu'o'in neman tsari Allah daga shaiɗan. Labulen ya ɗaga ya shiga ɗakin da sallama. Ɗakin sai ƙamshin sabon fenti yake da na katako. Samina na zaune a bakin gado ta dukar da kanta kamar mutuniyar ƙwarai. Hijab ne jikinta ruwan hanta shi ya sa bai fahimci a wane yanayi take ba. Jiki a sanye ya ajiye leda hannunsa murya can ƙasa ya ce, "Samina." Shiru bata tanka masa ba. Ba kuma ta motsa ba, hakan ne ya saka shi matsawa gare ta ya kai hannu zai taɓa ta. Wata muguwar zabura ce tana miƙewa tsaye, ta fidda hannunta da ke riƙe da sabuwar wuƙa fil sai ƙyalli take yi. Hawaye na kwarara a idonta ta ce, "Wallahi kana taɓa ni sai na soka maka wuƙar nan. Idan kana son kanka da arziki, ka sake ni kawai." Ahmad da ke kallonta ya riƙe ƙugunsa da hannayensa duka biyu. Murmushin da ya daɗe bai yi ba ya saki ya ce, "Haba Samina, Ahmad ɗinki ne fa, ki kwantar da hankalinki don Allah mu fahimci juna." Fahimtar juna? Yo ai ka sani babu ita a tsakaninmu a yanzu. Saki kawai nake buƙata daga gare ka, in ba haka ba Allah sai na kashe kai wa ɗakin nan. Murmushi ya sake yi yana sauke numfashi ya rungume hannayensa a kan ƙirjinsa yana kai ɗayan fuskar ya kai ɗayan hannun fuskarsa ya shafo gemunsa. Samina, ba za ki samu abin da kike buƙata ba kuwa, sai dai idan kashe ni za ki yi ki kashe ni. Ko ba komai zan bar tarihin masoyiyata ce ta kashe ni da hannunta, kuma ko ba komai za ki min takaba ko? Wata dariya da ta ba mu Ahmad mamaki da tsoro, Samina ta kece da ita, ta ajiye wuƙar hannunta tana haɗe fuska. Oho, da wannan banzan ƙwarin gwiwar taka ka dogara shi yasa ka kafe ba za ka sake ni ba? To ai shi kenan, na ma fasa kashe kan kaina zan kashe, kaga sai ka zauna da gawa ko? Kallonta kawai Ahmad yake, duk da furucinta ya tsorata shi amma ya san faɗa kawai take yi don ta tsorata shi. Katse shi ta yi da faɗin, "Ka sake ni na ce malam." Cikin halin koyin kula Ahmad ya zauna bakin gadon yana cewa, "Idan ma za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar Samina, don ni kan dai ba sakin da zan miki." Warin fiya-fiya da ya sha koma hancinsa ya saka shi saurin juyowa yana kallonta. A wata irin zabura da ƙwala kiran sunanta ya kai hannu ya caci mota. Kwalbar fiya-fiya da ta kafa a bakinta har ta sha kusan kwata ya karɓe ya yara ƙasa. Yayin da idanuwan Samina suka fara juyewa sai ga bakinta ya fara kumfa. Sosai Ahmad ya fashe da kuka yana jijjiga ta tamkar mace. Waɗanda suke gidan da duk suke jiyo muhawarar Samina da Ahmad daga ɗakinsu tun daga farko ne suka fito a guje lokacin da numfashin Saminan har ya fara fusga.
Allah ya taimaka mijin matar yana da motar da yake haya. Nan fa Ahmad ya ɗauki Samina bisa umarnin mutumin suka kai ta mota. Babu ɓata lokaci suka doshi asibiti. Da ƙyar su Ahmad suka samu aka karɓi Samina, sai da suka yi ƙarya akan mistake ne ta sha fiya-fiyan. Ta zata magani ne. Komai ya kwance ma Ahmad, babu abin da yake yi sai hawaye. Dan sam bai kawo shirmanta zai kai girman haka ba. Duk da ya ɗauka kawai tsorata shi take yi don ya sake ta. Har washe gari kuma ba su samu labarin farfaɗowarta ba daga likitoci. Duk wanda ya fito suka tambaye shi baya amsa musu komai. Tun da safe matar wanda ya kasa asibitin ta je gidan su Ahmad ta sanar da su duk abin da ya faru. Hankalin kowa ya tashi a gidan, musamman ma iyayen Ahmad. Mama Gaje kuwa kuka take tana faɗin ba za ta yarda ba. In har Samina ta mutu sai sun je kotu wallahi. Shi ma Ahmad sai an kashe shi don shi ne ya kashe mata yarinya. Har suka iso asibitin babu wani bayani ƙwaƙƙwara daga likitocin. Ahmad ya faɗa jikin Baba Hamza yana kuka. Duk ya yi wujiga-wujiga. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san shi ma yana buƙatar a bashi gadon. Sai kusan 12 rana labarin farfaɗowar Samina ya zo musu. Amma duk da haka tana a cikin mayuwacin hali. Addu'a kawai take buƙata. Hankali ya ɗan kwanta amma banda na Ahmad, daga baya majiri ne ya kwashe shi ya faɗi. Sai da aka saka masa ƙarin ruwa da ya saka shi dogon barci. Har zuwa la'asar Ahmad bai farka ba, zuwa lokacin kuma ita Samina ta farka. Idan ka ganta dole ne ta baka tausayi. Ta yi wani zuru-zuru, idanun sun sake fitowa. Amma duk da wannan mawuyacin halin da take ciki, faɗi take yi sai Ahmad ya sake ta. Zuwa dare Ahmad ma ya farka, babu laifi jikinsa ya ɗan masa ƙarfi. Tunda har shiga ɗakin da aka kwantar da Samina ya duba ta, lokacin ta sake komawa barci. Sosai tausayinta ya kama shi, ya share hawayen da ke zuba masa sannan saman fuska yana ɗauke idonsa daga gare ta. Son gaskiya yake ma Samina, don haka ba zai bar ta ta ƙuntata ba insha Allahu. Bayan kwana biyu abubuwa sun ɗan lafa, jikin Samina da sauƙi, haka shi ma Ahmad, sai dai damuwar da ta zame masa fitar numfashi. Babu abin da ke ƙara sukar zuciya Ahmad irin zuwan Ma'aruf asibiti. A gabansa Samina ke nuna kulawarta ga Ma'aruf, duk da igiyar aurensa har uku suna kanta. Sannan komai na asibitin Ma'aruf ne ya biya, har abincin da kayan ciye-ciye shi yake kawo musu. Shi ko ya siyo ɗan abu daidai ƙarfinsa, ko kallon shi ba za su yi ba, a gabansa ma za a ɗauka a saka a bola. Haushin hakan ne ya saka Rahama yin magana, amma sai Baba Hamza ya kwaɓe ta akan ta yi shiru. Ko me za su gani daga Mama Gaje kar su sake cewa komai. Ranar da yamma aka sallamo Samina, Ma'aruf ya ɗauko su a motarsa ya kawo su gida. Ahmad sai mashin ya hawo ya biyo bayan su. Babu wanda ya ce komai akan hakan, kowa ya shiga ya mata sannan, haka ma maƙota suna ta shigowa. 'Yan son ganin zahiri da ɗaukan magana duk ana ta zuwa gumtsar gulma. Ahmad dai tunda suka dawo yana ɗakin su kwance, sai bayan sallar isha'i ne ya shiga gidan. Ayya ta samu ta tsitsiye shi ya sha furar da ta saya masa tun rana. Bayan ya gama sha ne ya je ɗakin Baba ya amsa kiran da ya masa. Sun ɗan tattauna kafin su fito zuwa sashin Malam Rabi'u. Kamar yadda Ahmad ya buƙata, dukkan iyayensu mata da maza sun hallara. Ahmad na share hawaye tamkar mace ya fara magana cikin nutsuwa. Da farko dai ina godiya ga Allah, sannan a gare ku iyayena. Na san kun nuna dukkan halaccinku gare ni tare da ƙoƙarin ɗaura igiyar da za ta ƙulla zumuncinmu fiye da da. Ina neman afuwa a gare ku ba don kun ba ni dama na aiwatar da abin da zai kawo wa kowa kwanciyar hankali ba tare da abin da muke gani daidai ya koma kuskure ba. Son gaskiya nake miki Samina, wanda babu ta yanda idan na misalta za a fahimce ni. A tawa fahimtar ba abin da nake so da duniya a duniyan nan in bayan ga iyayena sama da ke. Saboda haka, saboda samun farin cikinki da kwanciyar hankalinki, a yanzu na sadaukar da soyayyata, ki je ki auri wanda kike so saboda hankalinki ya kwanta. Dan ba zan tursasa ki ba. Ni Ahmad Hamza Rabi'u, ku shaida daga yau na saki matata Samina saki ɗaya domin sadaukar da soyayyata ta gaskiya ta je ta auri wanda take so. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba.
Ahmad ya ƙare magana yana share hawaye masu zafi da ke gangaro masa daga kumatunsa. Tsit ɗakin ya yi, hatta da Samina sai da ta ji wani iri a ranta, amma ta yi saurin tura tausayinta tana sauke numfashi irin na an rabu da ƙaya ɗin nan. Malam Rabi'u ya saki murmushi irin nasu na manya. Cikin muryarsa ta tsufa ya ce, Ahmadu, Allah ya maka albarka, Allah ya tsare gabanka da bayanka, ya share hawayenka, ya sanya farin ciki a rayuwarka har gaban abada. Lalle ka cika namijin gaske mai soyayya don Allah. Ina ji kuma a raina ko da ba a nan duniya ba, za ka samu kyakkyawan sakamako. A tare Baba Iliyasu da Baba Yusha'u suka ce insha Allahu. Daga nan su ma suka ɗora da sanya masa albarka. Baba Yusha'u ya ce, Ahmad, a karo na biyu in har ka amince na baka auren Ummu Rumana, ba don komai nake kwaɗayin wannan haɗin ba, sai kyawawan halayenka. Duk uba da ya mallake ka matsayin ɗa ya gama hayewa a rayuwarsa, haka ma duk sirikin da ya same ka a matsayin siriki ya ci riba. Yanda na so wannan haɗin zumuncin bana fatar bijirewa wanda bata ɗauke ni da muhimmancinsa ba zai sa gwiwata sarewa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama.